Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararauji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tana son Mohan, amma tana ganin kawai kamar yadda mahaifiyarshi ta buƙata, hakan za a yi. Abin da ya faru kuwa bari mu waiwaya baya. Lokacin da na sauka a bakin shagon Anty Uwani, na shiga manyan motocin alfarma na gani. Ina ganin haka na fahimci daga fadar shugaban ƙasa ne. Da haka na shiga a sanyaye. Na samu babu kowa a shagon sai Ammi da Maman Hanan. Sai Hanan da Jalila. Ina tsaye, a hankali na ja kujera na zauna ina kallon su. Tasowa Hanan ta yi za ta mare ni, ta kasa isowa inda nake. Komawa ta ta zauna sannan ta ce min, ki cire min zoben hannunki. Kallon zoben ne tare da sakin murmushin farin ciki. Ai ko mutuwa na yi zai yi wuya a cire shi a hannuna domin zobe ne da masoyina ya saka min. Mara kunya. Ba za ki cire zoben ba domin kasawa ce ta saka abin da kika saka. Allah ko? Na tambayi mamanta ina ɗage mata gira. Nuna mata su waye waɗannan. A hankali suka miƙo min hoton su Inna da Baba ne. A nan ne zuciyata ya yi rauni. Za ki iya rabuwa da shi ko sai na saka an kashe min iyayenki? Idan har akwai wani abu mai daraja to wallahi bayan iyaye ne. Za ki rabu da Mohan ko sai na saka an yanke wuyansu? Miƙewa na yi tare da cewa zan rabu da shi. Me a cikin soyayyar shi bayan ina da iyayen da suka fi shi? Alhamdulillah da samun iyaye na gari da na yi. Amma ki ajiye a ranki. Wallahi kin kashe ɗanki da hannunki. Kin lalata farin cikin shi. Miƙa min cek ta yi sannan ta ce min kar na kuma dawowa rayuwar shi. Wannan sun ishe ki rayuwa domin iya arzikin da bai taɓa samun ko gani ba ne. Murmushi na sannan na ce mata zan dawo miki da shi lokacin da ya dace, na gode. Ina gama faɗar haka na juya na bar gurin. Ina tafiya ina kuka sai da na tafiya mai nisa sannan na samu guri na zauna. Na sha kuka na ya ishe ni sannan na miƙe na nufi gida. Ina sauka yana zuwa, ban san me ya sa ƙaddara ta take da zafi haka ba. Ina dawowa ya tare ni da wani shirmen shi. Ta ya zan saurare shi bayan ya gama min duk abin da zai kuma? Ya ce zai taɓa mutuncina a kan Mohan. Na faɗa a kan Mohan na faɗa gararin rayuwa. Yau shi yake zagin mutuncina saboda ƙaddara ta faɗa min. A hankali na shiga banɗaki na yi alwala na zo na tada sallah. Ina idarwa na kwanta, ga shi Auta ba ta nan ta tafi gida. Ba na zuwa ko'ina. Tsawon kwana 3 ko ƙofar falon mu ban leƙa ba, ina kwance. Na san ban da lafiya amma na rasa waye zan kira. Ranar da jikin ya yi min tsanani kamar zan mutu, shi ne na tashi tare da ɗaukar wayata da ta mutu. Da ƙyar na jona ta, tana kawowa na kunna ta. Saƙon shi sun kai 100, sun kai 100 na Abi da Auta. A hankali na shiga saƙon Auta na kira ta. Auta ki zo zan mutu. Na faɗa mata kafin na kashe wayar na kuma kiran Abi. Abi zan mutu, ƙirjina, numfashina. A hankali na faɗa tare da komawa na kwanta. Ya fito kenan daga shari'a suna tattaunawa da wani alƙali kawai ya ga kiran Maimunari. Ɗauka ya tare da sakawa a kunnen shi yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gani nan. Da sauri ya shiga ofishinsa ya ɗauki abin da yake da mahimmanci sannan ya fito. Direban shi ya miƙe. Maza kai ni apartment ɗin yarinyar nan. Da sauri ya shiga motar suka bar kotun. Ita kam Auta tana katse kiran Mohan ta kira ɗan Tana katse kiran Mohan ta kira shi da lambar shi, yana ganin kamar ba zai ɗauka ba ya saka a kunnen shi. Hamma Mohan, Maimuna fa ba ta da lafiya wallahi ta kira wai za ta mutu. Bai san lokacin da ya watsi da abin da yake ba ya nufi gidan. Yana isa ya samu ana ta ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin su. Yana zuwa ya daki ƙofar da kafaɗar shi amma bai buɗe ba. Cikin zuciya ya tafi da gudu ya tokare ƙofar. Daidai ta ɓalle ya hango ta kwance daga ita sai kayan barci, riga da wando. Rigar mai hannun shi kuma rigar irin shara-sharar nan ne. Da wani ƙarfi ya maida Abi waje, don Allah ka tsaya. Iyalina ce, kar ka je kanta haka, wallahi mutuwa zan yi idan wani ya kuma ganin matar da zan ajiye wa ‘ya'yana. Ya faɗa idanun shi na kawo ruwa. Murmushi Abi ya tare da jin tausayin yarinyar. Cire ƙatuwar jaket ɗin shi yana faɗin Ka ji a ranka, ni ubanta ne, ba zan taɓa ganin wani abin da zai ɗaga min hankali ba. Saka mata, ba mu da lokaci. Haka ya saka mata sannan ya ɗauko ta cak ya fita da ita. Motar shi ya saka ta suka nufi asibiti da ita kuma dukkaninsu cikin rawar jiki aka amshe ta tare da nufar ɗakin gaggawa da ita. Tun da ya ɗauke ta ya ga yadda take zub da ƙwalla, hakan ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ya yi ba. Zama suka yi kowannensu da abin da yake damun shi lokacin da Kausar ta fito. Me ya faru ne haka jininta ya hau sosai? Ga zuciyarta ya yi mugun kumburi. Wallahi aka ci gaba da haka za ta iya rasa rayuwarta. Don Allah a kula sosai domin rayuwarta yana cikin hatsari. Ta faɗa tare da miƙa wa ɗan uwanta takardar. Fita ya yi da mugun sauri, kifa hannun shi a fuskar shi. Tausayin halin da yarinyar take ciki ya ƙara raunana mishi zuciyar shi. Ƙaunar yarinyar a jinin shi yake jin shi. Haka ya dawo da kayan da aka rubuta. Kiran Kausar ya yi ya miƙa mata. Ta shiga da shi. Yana zaune a gurin har zuwa azahar sannan suka fita zuwa masallaci saboda lokacin sallah da ya shigo. Bayan sun idar suka dawo lokacin an sauya mata ɗaki. Haka suka zauna a jikinta aka rasa waye zai tafi ya bar ɗan uwan shi. Dole Mohan ya kira Radiya, ita ta zo ta zauna sai da ta kwana ta wuni sannan ta farka daga dogon barcin da ta samu ta yi. A hankali nake jin zafin da yake ƙirjina yana raguwa. Ina jin sauƙin duk wani damuwa da yake raina ya ragu. A hankali na fara buɗe idanuna. Haske ne ya cika min idanun kafin na lumshe idanuna na kuma buɗe idanuna. Na lumshe su na kuma. In dai da haka za ki rayu sai kin mutu sau dubu. Tashi, tashi domin ki tsaya da ƙafarki. Buɗe idanunki. Rayuwa an yi shi ne domin bautar Allah da kuma fafutukar rayuwa. Tashi domin fafutukar rayuwar tashi. Domin rayuwar iyayenki suna tare da ke. Maza tashi. A'a. Na ja numfashi tare da buɗe idanuna tar ina kallon su. Murmushi Abi ya sakar min yana ɗauke ƙwallar da yake gefen idanun shi. Ya ƙaraso inda na riƙe ya riƙe min hannu. Muna son ki, muna ƙaunar ki. Me yasa ba za ki rayu don mu ba? Don Allah ki tashi, muna nan domin ki. Ya faɗa tare da damƙe hannuna, ƙwalla ne ya zubo min ina kallon shi tare da gyaɗa mishi kai. To tashi, tashi ki nuna min jarumtarki. Ƙoƙarin tashi nake ya ɗage goshina da saura amma ki kula da lafiyarki. Daga haka ya miƙe tare da barin ɗakin. Haka Radiya da Kausar suka taimaka min na tashi, brush ta kawo min da ruwa. Na wanke bakina sannan suka bani ruwan zafi na sha tare da taimaka min na shiga wanka. Ina fitowa na ji ƙarfin jikina sosai sannan na gabatar da sallar da ake bi na tare da wanda ya wuce ni. Ina idarwa na fara azkar. Shigowa ya yi tare da ɗan ba'are, ko kallon shi ban yi ba. Haka na idar na miƙe muka gaisa da Khalil. Sannan na juya musu baya ina tari. Ɗaukar tishu ne na goge jinin da yake fita ta bakina tare da tara su a guri guda. Tare da tara su a guri guda sannan na juya ina amsa wa likitan da ya shigo duba ni. Subhanallahi. Wani abu ya taɓa can sai ga likitoci sun taso har da nurses suka shiga duba zuciyata da abubuwan da yake faruwa. Takowa ya har gabansu ya zauna tare da riƙo hannuna. Ya saka nashi a cikin nawa. Don Allah. Don Allah Major Janar Mohan ka yi haƙuri ka ba mu guri. Haka ya miƙe tare da ba su guri ina jin su suka min allura. Bayan wasu mintuna barci ya gaba da ni. Zuciyar ya tafi fa. Kawai abin da za mu yi mu ɗaura ta akan magani amma zuciyar ta riga da ta samu matsala. Bayan kwanaki ƙalilan jikin Maimunari ya sauƙi sosai saboda takanas Abi ya ɗauko wani likita daga Canada wanda kuɗin shi kawai da za a ɗauko shi ba ƙaramin kuɗi ba ne. Sati ɗaya kawai ya da izinin Ubangiji sai ga Maimunari tana walwala. Ana hira da ita sannan ga uban maganin da ya ɗaura ta a kai, wanda duk Abi ne ya ɗauki nauyin shi. Lokacin da Mohan ya mishi maganar abin da ya faɗa mishi, ya sa ya sanyaya mishi jiki, jikin shi ya yi sanyi. Ban yi hakan don komai ba sai dai ina jin kamar Maimunari jini na ce shi ya sa na mata duk abin da ya dace a kan lafiyarta. Me ye amfanin dukiyar da ba za ta amfane ni ba? Ba ni da kowa sai Allah, don haka babu komai. Idan ma na tashi duk wasu abubuwa na zan maida sunayenta kai. Ta wani ɓangaren kuma ya sa ni a gaba da nasiha da faɗa irin ta ɗa da mahaifi. Ni kan ina jin daɗi domin saboda haka na ji ƙwarin gwiwar tashi daga ciwon da nake.
Na cire Mohan da rayuwar shi a gabana. A yanzu kuwa so yake mu dawo kamar da, amma na ƙi. Sai da na yi sati ɗaya aka sallame ni, lokacin na ji daɗi sosai. Tun da na dawo na shiga haɗa kayana tare da neman hanya. Kun san babban gari akwai tsada, don haka na duba 'yan canjin da suke cikin akawun ɗina, ko na ce akawun ɗin Mohan, akwai kuɗi don sun wuce canji. Na kama wani gida a can wani unguwa daban, sannan na kwashe komai nawa na kai. Ko Auta na ƙi gayawa sai da na gama komai na gidan. Har katifa da komai na buƙata, sannan na ɗauki wayata na danna lambar shi. Yana ɗauka na saka a kunnena. Assalamu alaikum. Wa alaikumussalam, ya amsa min. Shiru muka yi tare da riƙe wayar daga ni har shi. Kana ina? Ba na gari, ina Maraɗi. Domin ina wani aiki a tsakanin Jibiya da Maraɗi. Ya bani amsa, to babu damuwa, idan Allah ya nufa ka dawo ina son ganin ka, amma ka kira ni. To babu damuwa, ya faɗa min. Har zan kashe wayar ya ce min, ya jikinki, da sauƙi? Na ba shi amsa. Kina shan magani? Eh, ina sha. To ki kula da lafiyarki. Babu dogon tunani, cikin satin nan Abu zai tafi Damagaram. Da an haƙura da zuwa can, akwai abin da yake da muhimmanci a tsakaninmu. Idan an cimma matsaya sai a kai ga maganar aure ko? Maimun, meye nufinki? Wane matsaya kuma bayan mun yi baiko? Ya faɗa a fusace. Muhammad Mamman Nasir, idan ka dawo za ka ga koma meye, amma idan kana son komai ya tafi daidai ka fara zuwa gurina, idan ba haka ba kuwa wallahi billahil azim zan baka kyautar da za ta dame ka. Daga haka na kashe wayar, ban kuma bi ta kanshi ba. Khalil, ka tabbatar ka nemo min ita. Ta ya za ta bar gidan ba tare da ta sanar da ni ba? Ya faɗa a fusace. Bayan sun gama wayar da Maimunari ya kira ɗan Ba'are ya gaya mishi ya duba mishi ita, ko da ya je ya samu ɗakin babu kowa sai kayan Auta. Hankalin shi ya mugun tashi, na haka ya sauke ajiyar zuciya ya ce mishi, Mohan, me ya haɗa ka da ita? Haka kawai ba za ta ɗauki kayanta ta bar gidan ba. Khalil, babu lokaci ne, idan na dawo zan gaya maka, amma bari na fara ganin ta to. Haka suka kashe wayar. Tashin hankalin da yake ciki, Allah Allah yake ya gama abin da ya kawo shi ya koma. Ranar da ya koma bai ɓata lokaci ba ya ɗauki hanya. Ina gurin aiki Abi. Ina gurin aiki. Abi ya kalle ni, uwata ina Major Janar ne? Ba na ganin shi. Sosa wuya ne tare da cewa baya gari ne, amma ina kyautata zaton zai iya dawowa cikin satin nan. Allah ya nufa ya dawo da shi lafiya. Ya gaya min. Amin ya Allah, na faɗa ina aikin. Ina hankalce da shi, kawo min hirar Mohan yake, amma fir na ƙi kula shi. Har muka tashi na ƙi yarda mu yi maganar Mohan ɗin. Lokacin da na dawo gida abinci na ci tare da kwanciya. Ina nazarin matakin da na ɗauka. Kallon zoben hannuna ne a cikin ƙasa da wata ɗaya komi ya ruguje. Haka na tattara komi na zuba a gefe bayan na yi sallah. Sannan na gyara kwanciyata. Haka lokacin sallar isha'i na yi gabatar da sallah. Ina idarwa na zauna a gurin har na yi sallar shafa'i da wuturi. Ina idarwa na kwanta. Nauyin da nake ji kullum ya ragar min. Lokacin da ya iso gidan a gajiye ya shiga fat ɗin shi ya wanka sannan ya fito. Yana share jikin shi ya gama gajiya, ko cikin gidan ba zai samu damar shiga ba. Da haka ya kwanta yana son gobe lallai ya haɗu da Muna. Kusan barcin ranar kasa yin shi ya yi. Yana ƙara nazarin bidiyo ɗin ranar da abin ya faru. Ina ta shiga ranar da aka kashe Malik? Sannan me ya faru a ranar? Yana neman sanin ba'asin komi. A shagon salon ɗin Uwani aka yi wancan abin. Ta ya aka yi hakan bai zo mishi tunanin shi ba? Ya manta da Uwani baki ɗaya, bari ya fara haɗuwa da Muna. Sai kafin ya fara dira akan Uwani da Hanan, tashi ya fito waje. Sannan ya ɗaga kanshi yana kallon sama. Yana mai tuna abin da ya faru a tsakaninsu lokacin suna Dubai. Wani irin yanayi ya ji na damuwa. Ya ba da akwai abin da aka yi wa Maimuna, haka kawai ba za ta aikata komai saboda son ranta ba. Da haka insha Allahu gobe zai ji da komi. Washe gari ina karyawa na ga kiran shi, na ƙi ɗauka. Ina gamawa na ɗauki komai nawa na nufi waje. Ina fita na samu abin hawa, sake kira na yi na ɗauka. Malam, ina da abin yi, idan na gama zan kira ka. Na kashe wayar baki ɗaya. Ina shiga kotu wanda ya rage mana kwanaki na kammala shi. Ina shiga na samu Abi ya shiga ɗakin nazari. Zai shiga wani shari'a, ni ma mai da hankali ne da abin da yake gabana. Ƙarfe 2 na miƙe tare da yi wa Abi sallama na tafi. Ina fita na kira shi, ka same ni a inda ka kai ni ranar.
To ya faɗa min a sanyaye. Ban damu da jin hakan ba, kawai abin da na sani zuciyata ta gama bani shawarar da ta dace. Kuma ina ƙaunar iyayena, don haka bana jin zan yi nadama ko da na sanin abin da na aikata ko zan aikata. Bana jin akwai wani kuskuren da zan yi. Bana jin zan yi wani cizon yatsa akan abin da na aikata. Kawai zuciyata ya bani shawara. Kuma kamar yadda mahaifiyarshi ta buƙaci na rabu mata da ɗanta ko ta kashe min iyayena, tabbas zan yi haka, sai dai ba zan iya cire Mohan a cikin zuciyata ba. Ba zan iya raba ruhina da ruhin Mohan ba. Duk abin da zai yi zuciyarmu tana haɗe da juna, amma don ta gane ɗanta baya cikin mutanen da idan na rabu da su zan yi da na sani. Kawai zan rabu da shi. Zan nisanta kaina da shi, zan tafi na yi tafiyar ba zata da shi, ba zan kuma dawowa rayuwar shi ba. Zan nisanta shi na tafi kamar yadda bai san ni ba, haka nake son na kasance. Ina son na yi tafiyar ƙaddara wadda na san bai zama dole na waiwaye shi ba. So nake na yi nisan kiwo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.